Abin da na ɗin siyasa. So amma babu dokar da ta ce ko APC ko PDP ko APGA ko NNPP ko ma wani party ya zo ya kafa billboard ba da approval ɗin ZUREP ba. So duk signboard ɗin da ka gani, wanda ka gani na APC, suna da approval daga ZUREP, kuma sai da suka neme shi, suka bi process har aka kai aka ba su approval, sannan suka yi shi. So na hakan ga baka da right ɗin ka ce wai ka rubuta kuma ka yi reminding. Ba aiki za a gwada mana ba. Siyasa ba ɗaya bane da aikin gwamnati. Aikin gwamnati yana tafiya da process, dole sai ka bi process sannan za ka yi shi. Ni, only me alone as a special advisor, ba zan iya in ce yau na ba da permit dama na cewa wani ta yi kaza ba, sai file ya bi process, ya shiga wajen DG, ya koma wurin DD, ya koma wurin DDC, means da abin da na yan director development control, sannan ya sake dawowa, sai ai process ɗin shi ko ina, sannan an je site analysis, an yadda da inda zaka kawo billboard cewa ba zai kawo hargitsi ko na tarzoma ga al'umma ba, sannan za a iya baka dama. Wanda in kai change of purpose, za a duba wurin da zaka je kai fenti, wajen da zaka je ka sa, shin ba wuri bane wanda zai kawo tarzoma ga al'umma, a samu matsala, a samu barkar kai, sannan mu baka approval. Duk waɗanda process ɗin muna nan kan shi. To
Kan ka'ida ba kuma ba kan daidai ba ya sa su domin mi? Domin ya jagoranci al'umma. So na shigar da shi ƙara a Federal Higher Court, kuma case ɗina yana nan, kuma an shiga, ko in ce za a shiga, kuma ba zan je case ɗina ba. Yana bin case ɗina har sai mutanen Zamfara su fahimci cewa abin da ya yi, irin abubuwan da ya yi, ba mutum bane wanda ya kamata ya jagoranci al'umma. Dalili na ana shine mutum wanda aka ce yau zaka jagoranci al'umma, ya kamata a ce ka samu tun farko an samu gaskiya daga gare ka. So sai ka zo ka ɗauki takardun da ba su ba ka sa wurin da zaka jagoranci al'umma. So ina against akan wannan abu da aka yi, kuma na yi raising din case to court. And then akwai case wanda aka yi ruling, wanda Federal Higher Court ta yi tsakanin shi da Engineer Shehu Makauye, kuma shi ma na yi joining as a interested party. Na shiga cikin case din na appeal da an kai zuwa Sokoto, rabin na Court of Appeal Sokoto, na shiga ciki. Sannan kuma akan issue din wannan ne, na ji ɗan abin nan da mai ake ce mashi Muktar Lugga, wanda acting PDP chairman ne, ya fito yana magana kan ZUREP ta hana masu sa billboard. Saboda me? Saboda za su sa, saboda su sa gwamnati revenue. Sun bi process an ta masu. Amma ni abin da ya ban mamaki, a matsayin kana two times commissioner a Zamfara State, wanda ya zanna shekara 8 yana commissioner, ka san akwai issue din administrative yana da bambanci da issue din siyasa. So don haka ga ka turo application, kuma muna na ana process yanda za a yi, amma ka koma ka mai da abun wani iri daban. So wannan ma zai ɗauka hankalin al'umma cewa akwai wata manufa ko akwai wani abu da kake son kai amfani da shi wanda zai tadda zanne tsaye, wanda PDP za ta tadda zanne tsaye akan maganar sa billboard. Wannan duniya ta gani kuma ta ga abin da ka yi. So don hakan ga muna faɗa maka, ba fatin PDP ba ko fatin APC da ke ruling party wanda ke ci Zamfara sa billboard ba da su matsanayan mu ba, za mu ɗauki mataki kuma za mu gwada mashi doka ke aiki, saboda ita ZUREP an kafa ta saboda doka, kuma duk abin za ka yi karɓi process, ba za ka samu matsala ba. So bisa ga wannan, ni abin da ke gani ba daidai bane ma ka yi to kana wa'in gama ganganu a matsayin ka wanda ka yi kwamishina shekara 8. Kuma ban sha mamaki ba, a matsayin ka na kwamishina shekara 8, wanda ya yamma wanda ya taimakai ya mashi taguwa da wando da riga, ya mashi butulci, a matsayin yau ni Dr. Bello Matawallen Maradun ya mini kwamishina shekara 8, a cewa na zo ina harassing din shi ko ina takon saka da shi, ban zama ɗa ba. Wannan ya zama butulci. Sannan Muktar Lugga, ka koma local government ɗinka. Wannan maganganun da kai a matsayin ka na shugaba, akwai ƙawanci ciki, akwai rashin fahimta ciki, akwai kuma ƙarya ciki. Ka ce mutum 30,000 da wani abu na yi decamping daga APC zuwa fatin ku na PDP. To ko mara local government mutum dubu nawa a cikinta wanda za ka yi to kai ikirarin mutum 30,000 sun kai decamping? A yana an kai shi? A wani wuri an kai shi? So ni bai mamakin ka ba, saboda wannan butulci halinka ne. Kuma ko shi Dauda in zai bi a hankali ya san butulu ne kai. Abinda Abdul Azizu ya maka, wallahi tallahi Dauda Lawal Dare ba zai iya maka shi ba, saboda mutum da ya riƙe ka shekara 8 a tsaye kwamishina, an ka faɗi gwamnati ya ɗauko ka, shi accin ka, shi a shiga, shi a suturarka, duk wata sai ya maka albashi, da lurar iyalinka shine, asibitin ka shine. Amma yau an ka waye gari dare guda ka guje shi ka koma wani party, kuma da same mutum ne wai wancan ɗan takara zai riƙe shi a matsayin wani shine mutumin da ya kamata ya tsaya ya hulɗa da shi. So da Allah ka san maganganun da kake. ZUREP ba waje bane na iskanci, ZUREP ba waje bane na maganganu wanda ka ga dama za ka zo ka yi. ZUREP doka ta ƙawata. So don hakan ga ina baka shawara da Allah ka yi maintain na maganganun da kake yi, ka yi maintain na maganganun da kake yi as kana matsayin mai jagorantar al'umma.
Kai abin nan ne ɗin maganganun da kake yi, saboda duk abin da ka faɗi mu muna da abin da za mu faɗa maka. So dan Allah dan Annabi, ZUREP, ka bar wasa da maganar ZUREP, kana ɗauko ta kana maganganu da ka ga dama. ZUREP doka ta kafa ta, kuma in kai wasa doka za ta yi maka aiki. So bisa ga wannan, ina kira ga al'ummar jihar Zamfara, as ni dai a matsayina na indigene na Zamfara State, a matsayina na ɗan Najeriya, na shigar da Dauda Lawal Dare ƙara a matsayin takardun da ya sa INEC waɗanda ba kan ka'ida ba, kuma ina nan kan case ina ban jaye ba. Kuma case ɗin ma da aka yi appeal, na yi join as a interested party, na shiga, kuma da ni za a case appeal court Sokoto har sai na ga da aka yi, kuma daga nan aka ɗaga zan je Supreme Court. Wassalamu alaikum.
Naga ka ce jam'iyyar APC sun yi rijista, ko kuma sai da rijista su ma za su samu a ba su damar sa billboard. Wannan yana nufin duk billboard ɗin da muka gani na jam'iyyar APC a jihar Zamfara, kowannen su ya zo ya samu rijista tabbacin zama damar sa billboard kenan?
Kwarai da gaske ne. Kuma duk record ɗin da kake so ina kawo maka shi daga office. Babu wani signboard wanda za a gani wanda kuma duk wanda ya kawo shi sai ya bi process. Ba ka kawai za ka je ka laka billboard ba saboda ka rubuto application ka tura. Duk da sakataren gwamnati da kaga billboard ɗina yana da rijista, ya yi remita, kuma sai da bi process an ka bashi dama sannan ya kawo shi. So don haka ga babu wani wanda ke da damar ya sa billboard ko ya je ya sa banner, ko kuma za ka canjin office. Wannan wuri an ce naka ne, shago ne, za ka canza shi zuwa office. Ba za ka iya zuwa ka je nemi change of purpose ba kawai ka je ka yanta shi ka sa fatin jam'iyya. To in ma gani za mu ɗauki mataki, saboda doka ta ba mu dama. Idan kana da shago commercial za ka yi canjin shi zuwa ga jam'iyyar siyasa, so za ka rubuto cewa kana neman change of purpose, mu canza maka zuwa ga wannan za ka yi abin da na siyasa. So amma babu dokar da ta ce ko APC ko PDP ko APGA ko NNPP ko ma wani party ya zo ya kafa billboard ba da approval din ZUREP ba. So duk signboard ɗin da ka gani, wanda ka gani na APC, suna da approval daga ZUREP, kuma sai da suka neme shi, suka bi process har aka kai aka ba su approval sannan suka yi shi. So don hakan ga baka da right ɗin ka ce wai ka rubuta kuma ka yi reminding. Ba aiki za a gwada mana ba. Siyasa ba ɗaya bane da aikin gwamnati. Aikin gwamnati yana tafiya da process, dole sai ka bi process sannan za ka yi shi. Ni only me alone as a special advisor ba zan iya in ce yau na ba da permit dama na cewa wani ta yi kaza ba, sai file ya bi process, ya shiga wajen DG, ya koma wurin DD, ya koma wurin DDC, means da abin da na yan director development control, sannan ya sake dawowa sai ai process ɗin shi ko ina, sannan an je site analysis, an yadda da inda zaka kawo billboard cewa ba zai kawo hargitsi ko na tarzoma ga al'umma ba, sannan za a iya baka dama. Wanda in kai change of purpose, za a duba wurin da zaka je kai fenti, wajen da zaka je ka sa, shin ba wuri bane wanda zai kawo tarzoma ga al'umma, a samu matsala, a samu barkar kai, sannan mu baka approval. Duk waɗanda process din muna nan kan shi. To haka babu wani mutum guda wanda ya isa ya zo ya ce wai APC ba ta bi ka'ida ba ko ba ta yi an kai ba. Yadda APC ta bi ka'ida ta jira an ka bata permit, PDP ta biyo ka'ida, ta biyo process, to ta jira har mu gan process ɗin da muka yi, mu duba mu gani inda za su kawo billboard ɗin, inda sun kai requesting ba zai kawo matsala ga al'umma ba, zai kawo mai ba. In muka ga yayi, za mu ba su dama. In bai ba kuma, za mu rubuta musu cewa bai da billboard ba.
To yanzu tun da ta kawo na kuma magana headquarters tana kuna nan kan
Magana headquarter, ai magana headquarter aka ji akwai dalilai na cewa headquarters su ta APC dole sai ta tashi ta PDP. Abin da yasa na gaya mana hakan ga ƙwarai da.